Harshe na da ma'anoni kamar haka: Ma'ana ta farko, harshe na iya ɗaukan wannan tsokan da ke cikin bakin mutum wanda ake iya amfani da shi wajen sadar da alaƙa ta hanyar furuci ko kuma zantuka. Ma'ana ta biyu kuma, harshe na nufin yare ko kuma ƙabilar mutum. Misali, Bahaushe idan yana magana da Hausa sai a ce yana harshen Hausa, Bayarabe harshen Yarbanci, Bafulatani harshen Fulatanci, Bature harshen Turanci, Ba'ingilishe harshen Ingilishi. A nan zan dakata, da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.